Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis 16 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Rundunar Sojin Saman Najeriya ta aike da jami'an ta jihar Zamfara domin gudanar da bincike akan harin kuskure da jami'an sojin suka kai wa al'ummar garin Tungar Kara da ke ƙaramar hukumar Maradun ta jihar, wanda ya yi silar mutuwar wasu mutane a yankin. Jami'an soji ƙarƙashin jagorancin daraktan tsare-tsare na rundunar Air Marshal Edward Kabwe ne wato ya jagorance su. Ya ce za su gudanar da bincike ne domin kaucewa sake afkuwar hakan a nan gaba. A nan ma dai jami'an soji na Operation Fansan Yamma sun kai wani hari kan 'yan ta'adda a jihohin Kebbi da Sokoto, inda suka samu nasarar hallaka 'yan ta'adda sama da 20. Mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, ne ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya fitar a jiya Laraba. Zagazola ya ce jami'an sun kuma lalata sansanonin 'yan ta'addan yayin da wasu suka tsere. Rundunar soji ta Operation Haɗin Kai ta haramta amfani da jirage marasa matuƙa a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Kwamandan rundunar sojin sama na Operation Haɗin Kai, Kwamandora Yuyu Idris ne ya bayar da umarnin daina amfani da jiragen ta cikin wata sanarwa. Sanarwar ta bayyana cewa yin amfani da jirage marasa matuƙa ba tare da neman umarni ba na haifar da babbar barazana ga jihohin Adamawa, Borno da kuma Yobe. Ƙungiyar Ci Gaban Masarautar Birnin Gwari (BIFU) ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙara ƙarfafa wato da ta ƙara faɗaɗa yarjejeniyar zaman lafiya da aka gudanar a jihar Kaduna zuwa wasu jihohin ƙasar. Shugaban ƙungiyar Dr. Isa Galadima ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Laraba. Ya ce faɗaɗa yarjejeniyar zuwa sauran jihohin ƙasar hakan zai taimaka matuƙa wajen ƙara samun nasarori a fannin tsaro. Wasu jami'an tsaro da ake kyautata zaton na DSS ne sun sake kama fitaccen ɗan gwagwarmayar nan Mahadi Shehu. Rahotanni sun tabbatar da cewa jami'an tsaro da ke sanye da fararen kaya sun sake wato kama Mahadi Shehu ne a jiya Laraba da misalin ƙarfe 11 na safe a asibitin sa da ke unguwar Dosa a jihar Kaduna. Sai dai tun bayan kama shi babu wani martani daga hukumomin tsaro. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu wuni lafiya.